أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 4 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1441, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2019. A ci gaba da gabatar da wannan daura, dauratu Manar Sunna na lidabdi mutunul ilmiya, wanda insha Allahu a yau za mu shiga littafi na uku cikin yarda Allah. Mun kammala Ta'alimul Muta'allim, mun karanta Al-Manzumatul Ha'iyya ta wato ainihin Abubakar Abdullahi ibn Abi Dawud as-Sijistani, wanda yau a gabanmu ga littafin An-Nazmul Habir, An-Nazmul Habir na babban malami Dr. Su'ud ibn Ibrahim Ash-Shuraim حفظه الله تعالى. سعود بن إبراهيم شريم معلوم، وهو حيا وهو إمام في المسجد الحرام، وأيضا يلقي المحاضرات أو المدرس بجامعة الإسلامية، أليس كذلك؟ ومعلوم لا يسعنا الوقت حتى نأتي بالأشياء تتعلق به، علينا أن نبحث. بين أيدينا كتاب النظم الحبير في علوم القرآن وأصول التفسير، وأصول التفسير. To, wannan littafi ne wanda ya wato ainihin ƙunshi abin da ya shafi ulumul Qur'an. Saninmu ne ulumul Qur'an shi ma ɓangare ne wanda yake mai zaman kansa, ɓangare ne wanda yake mai zaman kansa na ilimi, kamar yadda muke da su mustalahul hadith, usulul fiqh, ulumul lugha wa ma ila zalik. Shi ma fanni ne mustaqil wanda malamai suka rubuce rubuce, suka yi talifi da yawa cikin sa, kamar yadda za mu ji. Shi yasa kusan baya buƙatar wani dogon muƙaddima shi wannan, an gane ko? Komai malam ya faɗa shi kenan, sai mu bar masa filin, ko ba haka ba ne? Malam sai ya fara da bismillah, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, iqtida'an bi kitabillahi jalla wa ala. Eh, yana mai koyi da littafin Allah. So sai ya fara, za mu shiga, yake cewa alhamdulil musawwiril karim al khaliqil muhaimin al azim. Malamin nasu yana nan sai ya abin nan rera mana, an gane. To lokaci kuma ba zai ba mu dai dama ba ko da yana nan din. Yake cewa amma insha Allah za a rera ta, an gane ko? In ya so kowa sai ya samu abin nan din, eh, gane, saboda hadda. Mala ya ce alhamdu lil musawwir al karim al khaliq al muhaimin al azim, ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد. Yace alhamdulillah, alhamdu afwan, godiya ta tabbata lil musawwir, ga Allah wanda yake al musawwir, al karim wanda yake mai girma mai karamci, al khaliqi wanda yake mahalicci, al muhaimin wanda yake muhaimin, al azim wanda yake mai girma. Wannan shi ma iqtida'an bi kitabillah, sai ya fara da alhamdu ko? Eh, iya koyi da littafin Allah, da ka buɗe alqur'ani zaka tadda basmala, daga basmala sai alhamdu. Da haka lil musawwir, wannan dukan su asma'un ne min asma'illahi ta'ala. Al musawwir huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, shine wanda yake surantawa, shine al musawwir, yayi wani dogo, wani gajere, wani baki, wani fari, wani kaza, wani kaza, ma ila zalik, gwargwadon yadda mashi'arsa ta gudana. Alkarim wanda yake mai girma, almuhaimin, alkhaliq wanda yake mahalicci, almuhaimin wanda yake almuhaimin wanda yake da wato ainihin rinjaye akan komai, al'azim wanda yake mai girma. Yace thumma salatu wassalamu sarmada.
Sannan as-salatu wassalam, tsira da aminci, sarmada ai da'ima, wanda suke na dindindin, alan nabi, a bisa annabi alhashimi, wanda yake alhashimi ɗan ƙabilar Banu Hashim, Ahmada, wanda yake Ahmad min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam. Nan da ya ce thumma salatu wassalamu sarmada, wannan sarmada tana zuwa bi ma'ana a tawil, sarmad ko kuma da'im. Wal ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tubsirun, da har zuwa ƙarshe kun ga ta ƙara maimaituwa. To sarmadan shine wanda yake da'im, wanda yake na dindindin, wanda yake tawil. Allah yi su alan nabiyyi, ga annabi alhashimi, wanda yake alhashimi, wannan nisba ce zuwa ga kakansa ko alhashim. Ahmada, wanda yake Ahmad, ya ci wa mubashiran bi rasuli yati min ba'd ismuhu Ahmad min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa tabi'i, da wato wanda suka biye musu baya, wa ƙari'in, da ƙare makarancin wannan littafin, wa katibin, da marubucinsa, wa sami'i, da wanda yake saurara. Ka ganin da ya kunshe mu a ciki kenan, wato tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta. Wannan dama a salati gare shi abu ne wanda yake tabbatacce ko? Sannan sai ya biye baya da alihi, alayen gidansa, hum qarabatuhu almu'minuna bihi, su ne makusantansa amma waɗanda suka yi imani da shi. Malamai suka ce a duk lokacin da aka ce alu aka yi shiru, to ya hada da atba'ihi kullihim, an gane, atba'uhu sallallahu alaihi wasallama kulluhum. Amma idan aka kawo adafi da sahabbai da tabi'ai, shikenan kowanne sai ya ɗauki matsayinsa, an gane ko? Saboda suna cewa daga cikin malamai akwai wanda suka tafi akan cewa alin nabi hum atba'u millatihi, kama qala a Imamu Shafi'i ko, alun nabi hum atba'u millatihi fa in lam yakun min ahlihi illa aqaribihi la sallal musalli ala taqi Abi Lahabi. Cewa da a ce ba alun nabi sai qarabatihi, ai da mai salati yayi salati ga Abu Lahab ma ko, tunda ai kaga in kusaci ne wane ne ya kai shi, an fahimta. To amma tare da haka Allah ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba wa sahbihi, da sahabbansa. Ashabi huwa man laqiya an-nabi sallama mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Wa tabi'i, shi kuma at-tabi'i shine me wanda ya ga wato ainihin sahabi kenan, shi ma a bisa wancan sharɗi, bisa magana mafi inganci ta malamai. Yake cewa wa qari'in, da mai karatu, kaga duk mun shiga kenan. Wa katibin, da wanda ya rubuta littafin, kaga nan ya me yayi salati da taslimi a karan kansa kenan, shi Su'ud ibn Ibrahim Ash-Shuraim din. Dan haka ya ce wa sami'i, da duk wanda ya saurara. Kaga ni da nake karantawa da ku da kuke saurara duk ya haɗe mu a ciki. Wannan suka ce to wannan ibarar da malam ya kawo yana nuna halal ne kenan ka ce Allahumma salli wa sallim ala fulan, kai wa wani salati a haka, tunda kaga ai ya dafi nan daidai ne da ka ce a wassalatu wassalamu ala alihi, ko kuma wassalatu wassalamu ala ashabihi wa hakaza. Ya halatta in keɓance wani mutum ɗaya ne mai abin nan salati a wannan siga ɗin? Malamai suka ce a'a, sai dai idan kayi idafa irin yadda malam ya ana, an fahimta ko? Kayi adafi kai ba idafa ba, kayi adafi akan wato shi manzo sallallahu alaihi wasallama, to sai ka biyo da wani baya. Wasu kuma suka ce mutlaqan ma ya halatta, an gane ko, saboda faɗin sa huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu. To da haka mala ya ce wa man ala tariqihim yasiru, haka nan tsira da aminci su tabbata ga wanda yake tafiya akan gwadabansu, turbar da suka biyo. Kaga su ne alladhina taba'uhum kenan ko. Ni'mat tariqu, ma dalla da hanya, ithrahul masiru, in ya kasance an yi wato an yi biyayya akan wannan tafarki din na magabata, alihi wa sahbihi wa wato ainihin as-salihun at-tabi'in. Mala ya ce wa khudh uluman lil fata muhimma wa kun harisan sa'iyan bihimma. Wa khudh uluman, wato ka karɓi uluman, ilimin muka, Lilfata, daga wato alfata, saurayi, matashi, muhimma, wanda yake masu muhimmanci. Wa kun harisan, sannan ka zama kana da hirs, kana da kwaɗayi, sa'iyan, kana mai sa'ayi, kana mai kai komo, bi himmatin, da himma. Nan ka ga malam yake cewa wa khudh uluman, ka riki ilimin muka, bayan kuma ilimi ne guda ɗaya a gabanmu. Eh, suka ce to ai ilimi a ulumul qur'an shi kada ake kawa da wannan sigar, siga ta jam'i. Ba a cewa ilmul qur'an, sai dai a ce ulumul qur'an. Amma ga baki ɗaya ilimin maka ana cewa ilmul hadith, ilmul fiqh, ilmul tauhid wa ma ila zalik, amma ba a cewa ilmul qur'an. A haka aka kawo shi, haka aka san shi. An fahimta ko? Suka ce dalili saboda kowanne ilimi yaftaqiru ilaihi, kowanne ilimi yana da buƙatuwa zuwa ga ilimin alqur'ani mai girma. Nan da yake cewa khudh uluman lil fata, alfata shine yaro ƙarami ko kuma dai matashi, amma nan ba wai iya nufin yaro din ba, an gane ko kuma matashi, yana nufin alfata akwai lokacin da ake idlaƙin sa bi ma'ana zu adabin wa khuluqin wa shiyamul akhlaq wa ma ila zalik. Muhimma, wanda suke masu muhimmanci. Sannan ya ce wa kun harisan, wannan mun karanta a ta'alimi, sai yake maka wasiya ko cewa ka zama kana da hirs, sannan kuma kana da sa'ayi. Akwai wanda yana da hirs ba shi da sa'ayi, yana sanya abu amma kuma me ba zai tashi ya nema ba. Kaga wannan har yanzu bai zama kamil ba kenan, naqis ne. Ko kuma mutum yana da sa'ayi amma ba shi da hirsi, shi ma wannan kallama ya hasulu ala matlubihi. Ko kuma sannan ya ce bi himmatin, bayan haka sai ka saka himma, ko uluwul himma ko himmatul aliya. Yake cewa ilmul qur'ani ashraful ulumi fa haka hadda jumlatil mawsumi. Wa hiya ibaratun tufidu sa'ila wa tabhathu an-nuzula wal masaila wa hakadha al-ahwalu fil qur'ani wa kayfa dhal ada'u bil lisani. Yake cewa ilmul qur'ani, ilmin alqur'ani, ashraful ulum, shine mafi ɗaukakar ilimi, ba wani kuma abu a wato ainihin sama da shi, sai dai wani ya biyo bayansa. Ya ce fa haka, haka wato karɓa, wannan haka ɗin ismu fi'lu amrin ne, bi ma'ana khudh, ai fa haka ai khudh hadda jumlatil mawsumi, wato haddi shine ta'arifi, ma'ana, an gane ko ana cewa ma haddul idgham ko ma haddul izhar, ai ma ma'ana. Ka karɓi haddu jumlatil mawsumi, ma'anar jumlatil mawsum, jumlar abin da aka ambata, ai al-musamma, shine ilimin alqur'ani. Nan malam zai mana ta'arifin sa kenan, ma huwa ilmul qur'an din kenan. Da haka yake cewa wahya, shi ilmul qur'an shine ibaratun tufidu sa'ila, wata ibara ce, wata jumla ce, tufidu sa'ila, wanda take fa'idantar da mai tambaya, wannan tambaya as-sa'ila, wa tabhathu an-nuzula wal masaila, sannan kuma take bahasi akan abin da ya shafi nuzulul qur'an, kaifa nazala, a nazala jumlatan wahidatan am nazala munajjaman mufarraqan am kaza am kaza. Dan haka yana bincike akan abin da ya shafi nuzul wal masaila da kuma matsaloli wanda suke da alaka da alqur'ani din masu tarin yawa. Wannan shine. Dan haka yake cewa wa haka zal ahwalu fil qur'ani, haka nan dai wannan ilimin yana bincike akan abin da ya shafi al ahwalu fil qur'an, halaye a cikin alqur'ani, cewa misali an-nasikh wal mansukh, ayar da aka saukar da ita a laili ne ko kuma nahari ne. Wannan ɓangaren na qur'ani akwai ɓangaren da aka saukar shi da rana, akwai ɓangaren da aka saukar da shi da dare, laili aw nahari, safari am hadari, an saukar da shi ne a halin tafiya ko kuma an saukar da shi ne a halin zaman gida. Wasu ma suna cewa akwai naumi akwai yaƙazi, wanda aka saukar da shi cikin bacci, akwai wanda aka saukar da shi a farke, akwai wani ɓangare da aka saukar da shi a cikin bacci, a bisa maganganu na malamai. Ko kuma saifi ne ko shita'i.
Da rani aka saukar ko kuma da wato ainihin lokacin bazara ko da lokacin zafi aka saukar, afuwan lokacin sanyi. A cikin kaga akwai ayoyi aya a shita'i, akwai saifi, an gane, kamar can wajen ko yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, ayatu shita ce. Akwai kuma ‘yar uwarta wacce kuma ita kuma ayatu saifi ce ko yusikumullahu fi auladikum. To kaga da an zo an ce maka kama ja fi ayatu saif ko fi ayatu shita, kai ka san yana aka tafi kenan. To dan haka wa hakadhal ahwalu fil qur'ani, haka nan halaye a cikin alqur'ani duk yana bincike akan wannan duk abin da muka faɗa. Wa kaifa dhal ada'u bil lisani, haka nan kuma kaifa dhal ada, yaya za a wato ba da shi, an gane ko, ma ya ta'allaku bi qira'atihi kenan, an gane, shine wa kaifa dhal ada'u bil lisan, wajen ba da alqur'ani din ta fuskar harshe. Kaga kenan abin da ya shafi ilmul qira'at kenan da aswat, duk shi ma malamai sun sa shi a ƙarƙashin ulumul qur'an, tunda shi ma in ka shiga cikin ulumul qur'an za ka ga can ɓangaren yana bahasi akan kaza, shi yasa aka ce masa ulum dai kawai a takeice. Malai ce wan nutuqu, haka nan an-nutuq furta alqur'ani din, ilmul aswat, wal kitabatu al muradu, haka nan abin da ya shafi kitabatu shine ma ya ta'allaqu bi rasmihi kenan. Haka kamar wanda yake muke amfani, kaga rasam ne Usmani kenan ko, za ka ga ai yanda aka rubuta alqur'ani ba kamar yanda ake rubuta larabci ba ne. Akwai abin da za ka gan shi a cikin alqur'ani amma a larabci ba a rubuta shi a wannan tsarin. Eh, misali Dawud, ai ba a saka wawun din ko, kuma haka zaka faɗa dole. Akwai irin wannan da yawa. To don haka shi ma rasamin alqur'ani rasami ne wanda yake ba kamar yanda ake rassama larabci ba. Al-murad, wannan shine wato muradi, abin da ake wato ainihin aka nufa da shi wato ta'arifi din na ulumul qur'an. Wal jam'u, haka nan jam'ul qur'an, yaya aka jama'a alqur'ani, yanda yake nan muke ganin sa baina khilafain haka aka saukar da shi, ko kuma a'a tattara shi aka yi bayan shudewar manzo sallallahu alaihi wasallama, duk zaka samu a cikin ulumul qur'an. Wat tartib, haka nan tartibu suwar wal ayat, yanda muke ganin alqur'ani fatiha ce a farko, sannan baqara, ali Imran, wa hakaza ila nasi, haka aka saukar da shi, aka fara da fatiha sannan baqara sannan ali Imran wa hakaza, ko kuma a'a a wato tartibin sa aka yi daga baya. Dan haka malai ce wa tartib thumma zadu, sannan malamai sai suka yi ƙari akan wannan. Wannan in ka faɗi ta'arifin alƙur'ani a haka shikenan ka ba da wato ainihin amsa gamsasshiya. Sai malai ya ce thumma zadu, daga cikin malamai akwai wanda suka ƙara cewa a shine ce thumma zadu maqala sahibil kitabil arabi العالم الشهير بابن العربي علم القرآن أربع مئين 50 من علومه ضوينا 70,000 عدة الموافي وسبعة يلون من آلاف ولتضرب المجموع في أربعة كي تستبين جملة المتبعة كوكما المتبعة أنغاني. تو سينا وجن abin da shi Ibn al-Arabi al-Maliki, an gane ko, shine al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki. Akwai Ibn Arabi wanda babu alif da lam, as-Sufi kenan, wannan ba shi malami yake magana ba. Ibn al-Arabi wanda yake babban malami ne na Malikiya, an gane ko, dan haka shine Ibn al-Arabi yake cewa na'am, summa zadu maqala sahibil kitab al-arabi, suka ƙara da maƙala magana ta sahibul kitab al-arabi, ma'abocin littafin nan balarabi shine al-alim masani ash-shahir wanda aka fi sanin sai fi shahara ibn al-arabi. Ibn al-arabi me yake cewa? Ga nan magana sai yake cewa ilmul qur'ani arba'un mi'ina, cewa ilimin alqur'ani a arba'un mi'ina 400 ne, 50 min ulumihi ruwina, 50 min ulumihi cikin ilimin sa ruwina mun rawaito, 70,000 iddatul muwafi, 70 alfan, 100,000, afuwan, 70,000, adadi ne wanda yake mai cikawa. Wa sab'atun yaluna min alafi, da bakwai yaluna min alafi yana bin dubu. Alasa an fahimta. To kaga wannan wato zaka san malam nazumin wannan ya san nazami kuma adibi ne. Daga yanda kuke ji tana tafiya ɗin nan ba ta karyewa a haka, kai ka san
Wani gwani ne.
gwani ne. An fahimta ko? Nan wani adadi aka gaya maka, so ake a ce 70,000 da 7,450. Shi ne yake wannan maganar. Nan kun ga yake cewa ilmul qur'ani arba'un mi'ina, arba'un mi'ina ɗari nawa? 400. Kaga mun samu nawa yanzu? 400 kenan ta fito. Hamsuna mun samu nawa? 50. To ai kaga 50 tana bin nawa? 100 ko? Akwai gidan menene 10 ko? Akwai gidan me 100. To kaga dole 50 za ta bi 100 kenan ko? To shine hamsuna, kaga mun samu 50, mun samu nawa? 450. 70 alfan, 70,000, mun samu nawa? Dubu kenan ko? 70,000. Wa sab'atun yaluna min alafi, 7,000. Yanzu 70,000 ce za ta bi 7,000 ko 7,000 za ta bi 70,000? A'a, yawwa, 7,000 ce za ta bi 70,000.
7,000 ce za ta
Ita kuma 400 da ita kuma 50.
Yawwa, kaga 70,000 a farko da 7,000 450, 450. An gane, hamsin arba'a mi'a sab'ata alaf wa 70,000 wa 70,000. Sai ka rubuta su in figa kenan ko kuma a abin nan sai zama haka. To don haka an gane ko? Kaga nan mun samu me 70,000 da 7,450. An gane. To wannan Ibn al-Arabi al-Maliki me yake nufi da wannan haka? Cewa ilimin Alƙur'ani wannan adadin ne. Shine wato ilimin Alƙur'ani shine adadin kalmomin Alƙur'ani. An gane ko? Ilimin Alƙur'ani shine adadin kalmomin Alƙur'ani. Kaga kenan a wajen Ibn al-Arabi al-Maliki adadin kalmomin Alƙur'ani nawa ne? 70,000 da 7,450. Akwai wanda suka saba wajen adadin kalmomin Alƙur'ani ko? Suka ce a 70,000 ne da 7,339. So kaga amma wannan magana ta Ibn al-Arabi al-Maliki magana ce wacce take mai ƙarfi. Magana ce wacce take mai ƙarfi. So ma'ana ilimin Alƙur'ani shine ilimin adadin kalmomi. Kowace kalma wato ta Alƙur'ani akwai ilimai a ƙarƙashinta. Akwai ilimai a ƙarƙashinta. To amma bai ma tsaya a nan ba. Yake cewa wal tadribil majmu'a fi arba'atin kay tastabina jumlatul mutba'ati. Wal tadribil majmu'a, wannan majmu'ar da ya baka, an gane majmu'a ko ya yake? Yawwa, an gane wannan majmu'ar da ya baka dubu a abincin da ya bayar wancan adadin. Yace wal tadrib fi arba'atin, sai kai multiply ɗinsa sau huɗu. An gane? Sai ka ce to sau huɗu. Malam ka duba yanda ake kawo adadin. Shi ba kawai fa a littafinsa adadin fa ya faɗa, amma shi kuma so yake sai ya danna ma shi a waƙa ka haddace. Kaga sai ka ce 70,000 da 7,450 sau huɗu. An gane ko nawa zai ba mu? A buga 300,000 da kake yi ko da waya? 300,000?
Da 9,800.
To kaga to shi yanzu a gurin a Ibn al-Arabi al-Maliki wannan shine adadin ilimin Alqur'ani. An gane ko? To a yake cewa na fi arba'atin kai ta littafin nasa yake cewa wa kullu kalimatin yatba'uha arba'atu ulum.
Abin da yasa ya ce kai multiply ɗinsa sau huɗu, saboda kowace kalma a cikin Alƙur'ani akwai ilimi guda huɗu a ƙarƙashinta. Kowace kalma akwai al-zahir, akwai al-batin, akwai al-hadd, akwai al-matla. Kowace kalma a ƙarƙashinta akwai wannan. Az-zahir ya ce shine mai lafazinta, shi ma abubuwa ne da yawa a cikinsa. Lafazin kalmar shi kansa wani ilimi ne mai zaman kansa. Sannan al-batin shine ma'anarta. Wasu kuma suka ce abin da yake nufi az-zahir ma'anar kalma wacce ta fito fili, an gane. Al-batin kuma ma'ana wacce take ƙasa, wacce sai dai ar-rasikhuna fil ilmi ne za su iya gano ta, an gane ko? A yanzu za ga mutum in ya iya larabci yakan fahimci alqur'ani mana. Ai shi yasa aka saukar da shi balarabe, saboda a cikin mutanen da aka turo manzo sallallahu alaihi wasallama, to sai ya kasance da sun ji alqur'ani sun fahimta, amma kuma yana nufin cewa zaka fahimci alqur'ani kulliyarsa gaba ɗaya ba tare da an koya ma ba shi, an gane. To kaga kenan akwai ma'ana ta farko, akwai kuma ta ciki. To shine zahir din da batin. Sannan alhaddu, alhaddu shine me Allah yake so da wannan kalmar. Akwai me hukunci a ƙarƙashi, akwai layin da Allah ya ja da ita, kara tsallaka ma tilka hududullahi fala ta'taduha, an gane ko? Sannan matla'inta akan me take magana, an fahimta. So duk kaga kenan yanzu sai ka ce to adadin kalmomin alkur'ani sau wannan adadin shine zai baka wancan adadin da ku kuka faɗa, an gane ko? To wannan shine. Yake cewa wal tadribil majmu'a fi arba'atin, sannan sai kai multiply, sai kai times din, kai wai sau, an gane, na wancan adadin da malam ya faɗa kai sau huɗu, kai tastabina jumlatul mutba'ati, kai tastabina, an gane, domin wato ka samu bayani ya fito fili. Jumlatul mutba'ati, jumlar abin da ya biye baya, shine abin da yake bin kowace kalma na mai ma'ana guda huɗu. An fahimci wannan? Sai mala yake cewa wa awwalul uhudu fi dhuhuri bi rabi'il quruni wal usuri, cewa wa awwalul Uhud fi zuhur, yake cewa a lokaci na farko, ahadi na farko, ƙarni na farko wanda wannan ilimin ya bayyana, ilimin ulumul qur'an kenan, ya bayyana ne bi rabi'il qurun, a ƙarni na huɗu, wal usuri, asari dai na huɗu, an gane. Wannan dai ya kawo ne, wannan shi ake cewa okay, ba shi ba ne. Bi rabi'il quruni wal usuri, a ƙarni na huɗu, asari na huɗu, da dai ƙarni din da asari din kusan duk abu ɗaya ne, saboda a samu cikar baiti sai ya kawo wannan ko? So kaga wannan ya gaya maka a wannan ƙarni aka ƙirƙiro ulumul qur'an. Ba wai da babu shi ba ne, akwai shi, tunda ai ba abu ne da aka farar da shi ba, akwai shi. So amma a matsayin wani ilimi mustaqilli mai zaman kansa, an gane kuwa? A matsayin wani ilimi wanda yake mai zaman kansa, a yaushe aka kirkira aka samu wannan sunan ulumul qur'an? Ai kaga dai duk abin da suke cikin ulumul qur'an abu ne wanda yake tun a lokacin sahabbai sun san shi, sun kididdige shi, to amma ba su bashi suna ba. To a yaushe ulumul qur'an ya bayyana? Shine ce a karni na huɗu bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Dama suka ce duk abin da zaka karanta ya kamata ka san abubuwa 10 tare da shi kafin ma ka je ka karanta shi. An gane shi, inna mabadi kullu fannin ashara. Alhaddu wal mawdu'u thumma thamara. Sannan yake cewa thumma thamara nisbatuhu wa fadluhu wal wadi'u al-ismu listimdadu hukmu shari'u masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami' hadha sharafa. Cewa kowanne ilimi ka san abubuwa 10 tare da shi. Alhaddu menene ma'anarsa? Ai kaga malam ya gaya mana ta'arifin sa ko? To shine ka fara sanin ta'arifin wannan ilimin. An gane alhaddu wal mawdu', sannan mawdu'in da wannan ilimin zai yi magana akai. Sannan thumma samara, menene amfani a ciki?
An gane ko? Benefit na wannan ilimin da zaka karanta. Ko ike cewa summa samara nisbatuhu, ga wa ake nasabta shi, wane ne fara rubutu? An gane ko? Kuma ana nasabta shi ne zuwa ina yake komawa. Kaga ai wannan an nasabta shi zuwa ga Alqur'ani misali, ko kuma ilmul alfiqh, kaga an nasabta shi zuwa ga me? Zuwa ga fiqhu. Shine nisbatuhu wa fadluhu, falalarsa, wal wadi'u, wane ne ya fara saka wannan ilimin? Idan aka zo magana ta kaga ulumul Qur'an zai gaya mana wadi'uhu. An gane? Ilmul arud, wane ne fara kawo ilmul arud misali, ilimin waƙa? An gane ko? Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Ilmun nahw, wane ne fara kawo shi? Abul Aswad ad-Du'ali. Wa hakaza. Shine wal wadi'u, nisbatuhu wa fadluhu wal wadi'u. An gane? Alism, wannan suna aka bashi. Istimdad hukmu shari'u, istimdad, daga ina yake fitowa wannan ilimin? An gane ko? Daga suwa yake fitowa aka samo shi? Hukumu shari'u, hukuncin mai shari'a Allah, wajibi ne ilimin? Eh, ko kuma mustahabi ne, ko sunna ne, ko kaza. Kaga uwa yanzu wannan ilmul Qur'an wajibi ne? Fardun ne ala sabilil kifaya. Dole a samu wasu su karanta Alqur'ani su fahimci abubuwan duk da suke ƙarƙashin sa, amma kowa ya hau kansa? An gane ko? Istimdad hukmu shari'u. Sannan masail, mas'alolin da ke ƙarƙashi. Albadu bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a hadha sharafa. In ka san wani baka san wani ba, je ka an yafe maka. Amma kuma wa man dara al jami'a, duk wanda ya san gaba ɗaya wannan a kowanne ilimi da zai karanta, hadha sharafa, ya samu ɗaukaka, ko ba haka ba ne? To dan haka sai yake cewa wa awwal Uhud fi zuhuri bi rabi'il quruni wal usuli wal marzubani wal marzuban sabiqan yudawi bi sifrihi al ma'ruf bismi al hawi. Sannan akwai al marzuban, an gane ko? Shine Muhammad ibn Khalaf al Marzuban. Muhammad ibn Khalaf al Marzuban ya rasu a shekara ta 309. Kaga karni na nawa kenan? Karni na huɗu kenan, har ya shiga karni na huɗu. Kuma dama ya faɗa ko bi rabi'il qurun. To kaga sai yake cewa wal marzuban sabiqan, shine ya fara rigaya, shine as-sabiq, as-sabiqul awwal kenan ko, na fara wannan rubutu a cikin wannan ilimin. Sunan littafin sa Yudawi. Wannan da ya ce Yudawi, yudawwan, an gane ko? Wato ya rubuta na yawa, ya wato rubuta shi, shine ake cewa ko al-mudawwana ko mudawwana, shine abin da aka dawwana, aka rubuta shi, aka ajiye. To shine yudawi bi sifrihi, da sifir ɗinsa. A sifir shine littafi wanda ya taƙato, kamar zal himari yahmilu asfara. As-sifir shine babban littafi ƙato. Al-ma'ruf, wanda aka san shi, bismil hawi, shine al-hawi fi ulumil Qur'an, sunan littafinsa. Aga littafi na farko da aka fara rubutawa a ulumul Qur'an shine me? Alhawi fi ulumil Qur'an, wato wanda ya tattaro komai na abin da ya shafi ulumul Qur'an. An gane? Mala ya ce wa ba'dahu Abul Faraj wa Zarkashi thumma Suyuti sara kal muraqqishi. Wa ba'dahu, bayan Muhammad ibn Khalaf al-Marzuban, sai Abul Faraj, shine Abul Faraj, wa Zarkashi, da Imamu Zarkashi, thumma Suyuti, sannan Imamu Suyuti ko kuma Sayudi in ji Hausawa, sara kal muraqqishi, wanda ya zama kamar mai zane, kamar mai gini, kamar mai raƙash. An gane? Na'am. Nan bayan Muhammad ibn Khalaf ibn al-Marzuban, bayan shi malam ce Abul Faraj, shine Ibn al-Jawzi ko? Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawzi, to ba shi ba, ai shi suna ya ci. An gane?
Ibn Qayyim suna shi.
Eh, an gane ko? Fahimta asali shine Ibn al-Jawzi. An gane ko?
Wannan shine na asalin.
Eh, wannan shine na asalin Ibn al-Qayyim, afwan, Abul Faraj shine Ibn Jawziyya rahmatullahi alaihi. An gane? Shine ya littafi Fununul Afnan fi ulumil Qur'an.
Littafin da ya rubuta. Mala ya ce wa Zarkashi, Muhammad ibn Abdullah ibn Bihar Az-Zarkashi, Muhammad ibn Abdullah ibn Bihar Az-Zarkashi Ash-Shafi'i, in kaga dama ka ƙara. An gane ko? Shi Ibn al-Qayyim ya rasu a shekara ta 597. An gane, shi kuma a Imam Zarkashi ya rasu a shekara ta 794. An gane. Shi kuma iya da littafi Al-Burhan fi ulumil Qur'an. An gane, Al-Burhan fi ulumil Qur'an. Thumma Suyuti, sannan Jalaluddin Khatimatul Huffaz As-Suyuti. Za ku sha mamaki, duk inda kuka shiga sai ku ga Suyuti iyagunku. In ka shiga ilimin hadisi iya da alfiya. An gane ko? Na? A? Ta ce mana. An gane ko da za ka ƙwace mai, ai shi ne rubuta ta. An gane, Alfiyatu Sayudi ba ka ji? Suyudi, Alfiyatu Suyudi, littafi baiti 1000 na hadisi, mustalahul hadith. Duk inda ka leƙa za ka gan shi. Akwai littafinsa abin nan wani wanda na ga tarjamarsa a ciki. Wannan littafin At-Tabarri fi Ma'arratil Ma'arri. Suka ce littafinsa da aka buga kadai, littafin Imamu Suyuti da aka buga 500 da wani abu. 500. Wannan ba wanda fa aka buga aka samu damar buga shi kenan, a yanzu yake maɓubuwa sama da 500. Banda wanda ya fara rubuta shi ruwa ya lalata shi kenan, aka yi asara sagara ta cinye, ya fara rubuta bai gama ba, maɓubuwa sama da 500. Imamu Suyuti ko aure biyu ba, ai na gaya mu. Saboda an shagaltu, sai babarsa ta leƙo, Malam Suyuti sai yaushe auren ne, ce to baba da me za a ci? Imamu Suyuti Allah ya masa rahama, suna ce masa haɗi bulaili, saboda komai yayi rubutu a kansa, kuma komai rubutawa yake. Shi yasa zaka samu abubuwa da'ifai da yawa a cikin rubutunsa, amma da ilimi ne ƙwarai da gaske. Suna masa laƙabi da Khatimatul Huffaz, saboda shi ma jabalul hifz ne. An gane ko? To don haka thumma Suyuti, Imamu Suyuti wanda sara kalmuraqishi, sai zama kuma kamar almuraqish mai gini, saboda shi da ya zo sai da ya tattaro abin da suka rubuta ya saka a littafinsa sannan ya ƙara. Kaga nasa kenan ya zama shakundum kenan. An gane ko? Don haka iya da al-ittiqan fi ulumil Qur'an, wanda littafi ne sananne. An gane ko? Iya nan sufulai. To wannan kenan. Faslun fil wahyi, ƙarfe na. To na za mu iya shiga wahayi? To mala ce faslun fil wahyi, fasali da zai magana akan wahayi. Wannan kun ga malam kamar taqdim ne na shi kansa ilimin ko su waye suka waye da sauransu. Dan haka sai malam ya ce faslun fil wahyi, fasali da zai magana akan wahayi. Malam ya ce wal wahyu fil asli huwa al i'lamu wa huwa al khafiyyu hakadha al ilham wa hakadha wasawisu ash-shaytani muwaswisan biha ala al insani. في الشرع إعلام الإله للنبي بالدين فهو يصطفي ويجتبي. والوحي أنواع تعد أربعة فهاكها معدودة ومتبعة. فالأول الوحي برؤيا صادقة تقوله الصديقة المصادقة. والثاني إلهام الإله للنبي دليله وأجمل في الطلب. والثالث التكليم من وراء حجاب نكده بلا مراء، دليله مثبت بالشورى كي لا يضيع الحق أو تمورا. والرابع التكليم للرسول من صوب جبريل بلا نكول، فتارة صلصلة كالجرس من صوب جبريل بلا نعم فتارة صلصلة كالجرس بلا حجاب مانع أو حرس، أو أن يكلم النبي كفاح جبريل فافهم هتنا الفلاح. وما مضى رواهما الشيخان كفيت عن زيادة البيان. ما ليك cewa wal wahyu fil asli huwa al i'lam, shi wahayi fil asli a asali huwa al i'lam, shine al i'lam, wa huwa al khafiyu. Wannan wa huwa din ka cire ta, Sai ya zama i'lamul khafi, an gane ko? Shine a gaya maka abu a sirrance, a gaya maka abu a sirrance. Huwa al-i'lam wa huwa al-khafi, shine ai al-i'lamul khafi. Hakaza al-ilham, hakanan al-ilham shine hakanan dai ana ce masa al-ilham. Bisa al'ada ta malamai in za su yi ta'arifi suna ba da ta'arifin lugawi thumma shar'i a yare na larabci. Idan aka ce alwahayu me ake nufi? Shine yake bayani. In na gaya maka abu a sirrance, murya ta ƙasa, na maka wahayi kenan. An gane ko? Sai in ce auhaitu ila fulan Allah ya khruja, sai fa da na gaya mai a sirrance kai ya fita. An gane? Wal khafi. Wa hakaza al ilham, hakanan al ilham. Al ilham shi ma ana ce masa al wahayu, ilhami. An gane ko? Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta. Kaga auha rabbuka ila an-nahl, ya mata wahayi, kaga alhamaha wa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. To kaga wa auhayna nan wajen alwahayu, kaga an yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Mala'ika aka aiko mata? A'a, ilhami aka yi mata a magana wacce take mafi inganci. Akwai wanda suka saba, suka ce ai mahaifiyar Annabi Musa ma annabiya ce. Eh, saboda Allah ya mata wahayi. Kaga sun manta da cewa akwai shi fa alqur'ani balarabe ne, sai suka shagaltu ga barin ma'ana ta lugawi. An gane ko? Suka shagaltu ga barin ma'ana ta lugga. An gane? Shine suka ce annabi ya ce, amma magana mafi inganci babu annabi ya mace. An fahimta ko? Don haka haka zal ilham, shi ma a lugga alwahyu bi ma'ana al-ilham. Wa hakaza wasawisu shaytan, haka nan wasawisu shaytan. An gane? Allah yake cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-jinni wal insi yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli gurura. Kaga yuhi ba'dhum ila ba'd, kaga me kenan? Wasawisu shaytan. An gane ko? Allah yake cewa wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. To dan haka kaga alwahyu ya'ti bi ma'ana wasawisu shaytan. Wannan ta'arifi wanne? Lugawi. Muwaswisan biha alal insani, wanda yake waswasin shi wannan wahayi din, biha da wannan wahayi din, alal insani ga dan adam. Shine kaga a can suratul Ikhlas ko Nas, wa min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Shine muwaswisan biha alal insani. Wannan kaga ta'arifi wanne? Lughawi. Mala yace fi shar'i, a yare na shari'a, istilahi kenan. I'lamul ilahi lin nabi, shine i'lam daga al'ilm ko sanarwar da Allah yake ga annabi, biddini, da addini, ya masa sanarwa ta addini. Fa huwa yastafi wa yajtabi. Shi Allah fa huwa yastafi shine wato wanda yake zaba, wa yajtabi kuma dai yake zaba. Alistiba akwai al-mustafa, shine wanda aka zaba. To da aka zaba din sai kuma a ƙara zaba, mujtaba kenan. Inna Allaha yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Kaga a cikin manzanni sai aka ware ulul azm minar rusul, su nawa ne? Su biyar ne. To a cikin biyar ai kaga na an zaɓe su, yastafi minal mala'ikati rusulan, a wannan a cikin mala'iku ko tilka rusulu faddalna, an zaɓi wannan biyar ɗin. To a ciki sai aka ƙara zaɓar manzo sallallahu alaihi wasallama. To kaga anan ya zama mujtaba kenan, Mustafa ne kuma mujtaba ne. Eh, to dan haka fa huwa yastafi wa yajtabi, ay yastafi wa yajtabi bi dhalika alwahyi. Ba kowa ake bawa mai wahayi ba, ba kowa ake bawa wahayi ba, sai wanda Allah ya zaba. Wal wahyu, wannan kaga wannan shine ta'arifi na wahayi a shari'a. Wal wahayu, shi kuma wahayi a shari'a din anwa'un, nau'o'i ne iri-iri.
Ba nau'i ne guda ɗaya ba. Malai ce tu'addu arba'a, ana ƙirga su huɗu ne. Fa haka ha ay khudha, haka bi ma'ana khudh, fa haka ha ma'adudatan wa mutba'a. Malai ce gashi zan kawo maka su a ƙididdige, sannan kuma mutba'a, wannan nabun wannan. Fal awwalu, nau'i na farko cikin anwa'ul wahayi, alwahyu bi ru'ya sadiqa, shine yin wahayi da mafarki wanda yake na gaskiya. Mafarki wanda yake na gaskiya, taquluhu siddiqatul musadiqa, wacce as-siddiqa mai gaskiya, al-musadiqa abar gaskatawa take faɗa, ita ce wa Nana Aisha. Ma'ana wannan wato hadisi ne riwayar Nana Aisha wanda take cewa awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min al-wahyi ar-ru'ya as-salihah, a wata riwayar ar-ru'ya as-sadiqa, cewa farkon abin da aka fare wa annabi mafarki da shi shine me? Ar-ru'ya as-sadiqa, ya ga me mafarki, ya ga mafarki. In ya ga wannan mafarkin ba zai gan shi a mafarki ba face sai ya ga abin a fili. Tun da dama mafarkin annabawa wahayi ne, gaskiya ne. Inni ara fil manami anni azbauka fanzur ma za tara, saboda wahayi ake masa yanka shi. An gane ko? Na haka wasani, nau'i na biyu cikin anwa'ul wahayi, ilhamul ilahi lin nabi daliluhu wa admilu fi talabi. Mala ya ce nau'i na biyu ilhamul ilahi lin nabi, shine ilhama da Allah yake zuwa ga annabi. Allah yakan kimsa wa annabi kawai ya ji a ransa, ya mai ilhama. Daliluhu, dalilin wannan shine wa ajmilu fi talabi, hadisin da ya zo ya magana akan wa ajmilu fi talabi. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna ruhal qudus nafasa fi ru'i, cewa ruhul qudus, waye ruhul qudus? Mala'ika Jibril. Nafasa fi ru'i, ar-ru' shine alqalb aw an-nafs, yayi wato ainihin ilhama ko ya jefa a wato ainihin ransa, anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, cewa babu wani rai da za ta mutu ta koma ga Allah face sai ta cinye arzikinta. Ala fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Sai yake cewa ala, ku faɗaka ku ji, yake cewa fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, wato ku kyautata wajen nema. Duk abin da ka same shi ta hanyar haramun, in dai rabanka ne da ka yi haƙuri da sai ya same ka ta hanyar halal, gaggawa ka yi. In dai abin ka yi hauzi da shi ya zama mallakinka ta fuskar haram, da ka yi haƙuri sai ya same ka ta fuskar haramun. Wannan akwai misalai da yawa wanda suka faru, idan mutum yana karanta tarihi zai gani, ko lokaci ba zai ba mu dama ba. Daga kaga nan da yake cewa wa ajmiru fi talabi, ishara ne zuwa ga wancan hadisin ko? So kaga da yake cewa inna ruhal qudus nafasa fi ru'i, so kaga wannan ilhama kenan. Wa thalithu, nau'i na uku daga cikin anwa'ul wahyi, at-taklimu min wara hijabi nikidhu bila mira'i. Nau'i na uku taklimu min wara'i hijab, shine Allah ya zantar da wato manzo min wara'i hijab, daga bayan hijabi, bayan hijabi. Mala yake cewa akidhu, wannan magana ka ƙarfafa ta, wato ka tabbatar da ita, ka sami yaƙini, bila mira'i ai bila shakk, ba tare da shakka ba, kakkai shakka akan abin da na gaya maka. Yace daliluhu, dalilin haka musabbatun bishura, abin tabbatarwa ne a cikin shura, suratu shura, kai la yadhi alhaq, saboda kar gaskiya ta zama ta wato lalace ta ruguci, au tamura, ko kuma a samu wato ainihin almawur, an gane ko, a samu wato ainihin rugujewar wato maganar. Don haka ma da yake cewa a wannan akwai dalilinsa a cikin suratul shura, shine Allah yake cewa wa ma kana ayyuka menene na in kalla suratul shura, Agaza mana, ina mahaddatan ne? Na bismillah, yalla. An gane ko? Wa ma kana li basharin ko ayyukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan. So kaga wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allah illa wahyan, kaga wannan, aw min wara'i hijabin, kama kallama rabbuna Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima. Da haka kaga wannan min wara'i hijabin kenan, tunda ai kaga ya ce me? Rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kaga Allah ya tabbatar ba zai gan shi ba lokacin da ya tajalli akan dutse, ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To kaga sai yake cewa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun minash shakirin. Dan haka yana zuwa mala yake cewa kai la yadi al-haqqu aw tamura. Warabi'u, nau'i na huɗu cikin anwa'ul wahyi, at-taklimu lirrasul min sawbi Jibrila. Shine mala ya ce at-taklimu lirrasul, zantar da a manzo sallallahu alaihi wasallama ko kuma manzo cikin manzannin Allah, min saubi Jibril, wato ainihin ta fuskar mala'ika Jibril, bila nukuli ai bila ruju', an gane ko? Eh, bila nukul, saboda ai Jibrilu aminullahi ne ko fil wahayi, kama qala Hassan wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifahu. Dan haka Jibrilu la yunkilu an tabligir risala, idan an aiko shi la yarji'u bila nukuli ai bila ruju'i. Dan haka malaika Jibrilu yakan kawo masa wahayi a wato ainihin shine nau'i na huɗu. Fataratan salsalatan kaljarasi, wani lokacin yana jin salsala, ƙara saut, kaljarasi, kamar aljaras. Ai an san aljaras ko? Na ƙararrawa. Kaljarasi bila hijabin mani'in, ba tare da wani hijabi wanda yake wato zama shamaki ba, mani' wanda yake hanawa, au harasi, ko kuma wani abu wanda zai yi gadi ya zama da ya wato tafinta kenan ko? To ba wannan. Au ayyukan liman nabi kifaha, ko kuma shi mala'ika Jibril, shi ne ke cewa Jibrilu, au ayyukan liman nabi kifaha, ko kuma ya zantar da annabi kifahan, shine baki da baki. Jibrilu shiwa mala'ika Jibril, fafhamhu, mala ce ka fahimci haka, tanal falaha, zaka samu rabauta, zaka samu rabauta. Dan haka kaga wannan shine nau'i na huɗu kenan ko, mala'ika ya je wa manzo sallallahu alaihi wasallama ba tare da wani hijabi ba. Mala ce wa ma madara wahu mashaykhani kufita an ziyadatil bayani, abin da muka faɗa, abin da ya gabata, rawahu mashaykhani, a jagorori guda biyu, malamai guda biyu sun fitar, shine Bukhari da Muslim. Kufita, an isar maka, an ziyadatil bayani, da neman ƙarin bayani. An gane ko? Hadisi ya tabbata, kuma wannan bayani kake so, shine ga hadisin. Su'ilan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, an tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama, mai tambayar yake cewa ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, kaifa yatika wahayu, yaya wahayi yake zuwa ma? Qala, ya ce ahyanan wa ahyanan, lokaci lokaci yana canjawa, baya zuwa mun asura guda ɗaya ga baki ɗaya. Ahyanan mithla salsalatil jarasi, misalin ƙarata aljaras, ƙararrawa, wa huwa ashaddu alayya, ya ce idan ana mun irin wannan wahayin na fi shan wahala. Sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Dan haka yake cewa ashaddu alayya, in na ji salsala ɗin nan, wannan nafi shan wahala akan kowanne irin wahayi da za a yi mun. Wa ahyanan, wani lokacin, ya tamathalu malaku rajulan fayukallimuni, an gane ko? Mala'ika iya zuwa mun asura ta ɗan adam, sai ya wato ainihin Zama sura ta ɗan adam, iya yawan zuwa a surar Mus'ab ibn A shine na wane ne yake zuwa a surarsa galiban? Ba Mus'ab ba ne ko? Dihiyatul Kalbi, barakallah, Dihiya yana zuwa a siffa ta Dihiyatul Kalbi. Dan haka iya zuwa a sura ta mutum, rajulan fayukallimuni, sai ya zantar da ni, ya mun magana, fa'i ma ya ƙulu, sai in haddace a abin da yake faɗa. Abdullahi ɗan Abbas wataran an kawo manzo sallallahu alaihi wasallama wahayi, kafarsa tana wato ainihin cinyar annabi ta danne mai kafa, sai aka zo ana masa irin wannan wahayin na salsala. Yake cewa da annabi ya danne mai kafa ya kasa zare ta, sai da ya ji kamar za ta cire saboda nauyi, nauyi, saboda nauyi, saboda nauyin abin da ake saukan masa sallallahu alaihi wasallama. Ya ce lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillah. Can da ya ce a farkon wahayi ya zama bi ru'ya sadiqa, daga ciki duba da wannan can da Nana Aisha take faɗa cewa ana masa wahayi bi ru'ya sadiqa ko saliha ala ikhtilafir riwayat. Malamai suka ce to kenan an saukar da alqur'ani a cikin mafarki, shine abin da muka ishara tun a farko cewa akwai naumi, akwai yaqazi a cikin abin nan ayatul qur'an ko kuma suwarul qur'an. Shine suka ce akwai wannan sura din inna a'tainaka al-kautsar, an saukar masa da ita ne cikin bacci, wanda dai shi ma malamai sun yi saɓani, an gane ko, amma akwai wanda suka tafi akan haka saboda lokacin yana bacci ya farka yake cewa an bashi tafki na alkausara din, an gane ko, kaga ai bai sanar da su ba sai a lokacin. To kaga kenan hakan yana nuna kenan a cikin bacci aka saukar da inna a'tainaka alkautsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Amma kuma wasu malaman suka ce a'a, tafkin aka bashi ba sura aka saukar mai ba, an gane ko, an bashi tafkin daga baya kuma aka saukar da sura din, an gane to alhamdulillah. Allahu akbar.